Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai kowa mai komai, mai bayarwa da hanawa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ma sahabbansa da ahalinsa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki na gaskiya, amin. Masu saurari, assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da warhaka, kuma sannu ku da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai suna Jaruma Hausa Novel TV. Tashar da ke kawo muku littattafan Hausa zafafa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, game da ilmantar da ku. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura. Ciwon ƴa mace dai labari ne wanda ya samu kyakkyawar rubutu daga marubuciyar nan Fadila Lamido, sai ku kasance tare da ni Milhad da zan jagoranci karanto muku shi. Ciwon ƴa mace kashi na ɗaya. Domin ruwan hawayen da ya sauka kumatunta shi ya dawo da ita cikin hayyacinta, har ma ta samu damar sa hannu da ta share hawayen. Ko da yaushe cikin yaba tarbiyyar gidansu take, duk irin tsaron tsaron gidansu ba ta kallon shi a matsayin takura. Hasali ma hakan yake zamar mata abin alfahari. Ajiyar zuciya ta yi mai ƙarfi, sannan ta ci gaba da tuna lokacin da ta yi wa ba wa Rahama damar sanar da ita duk wani zancen komai muninsa da ɗacinsa. Hawaye ta sake sharewa a karo na biyu, tana mai tauna furucinta ga Rahama. Zaman tare bai ce haka ba Rahama, domin ni duk abin da zan ji a faɗa a kanki da 'yan gidanku sai na faɗa miki. Yanzu me kika ga an yi ban faɗa miki ba? Ni ma ai ɗin haka ne, babu wani abu da zan ɓoye miki. Ni a gani na cikin ƙwayar idanu ina na gani a cikin ƙwayar idanuwanku wallahi. Na faɗa gona ga irin kallon da kuke mini. Idan su za su min haka, bai dace a ce har da ke ba. Amma ba komai. Yunƙurawa ta yi da nufin miƙewa, har ta yi saurin riƙo ta tana cewar, shikenan na ji, daga yanzu komai na ji zan riƙa faɗa miki. Amma fa kar ki ji haushi na. Cikin sauri ta sa hannu ta dafe kumatunta tare da rintse idanunta. Tana mai jin zafi har cikin tsakiyar kanta. Dalilin tuna marin da ya zabga mata daren jiya. Ji take kamar tana jin azabar marin har a yanzu, da haka hawaye suka zubo mata. Hannu ta miƙa ta share, sannan ta yi saurin miƙewa cikin yanayi irin na mai tunani. Komawa ta jingina bayanta da bango tare da ƙara yin zurfi cikin tunani. Zuwa can ta shiga faɗi a fili. Ban san yadda zan yi ba ne, domin yana sama da ni. Sosai nake jin baƙin cikin marin nan da ya mini. A can baya ina amsa kowane irin hukunci daga gare shi. Bana jin zafi sam, sai dai ma abin ya zamar min abin alfahari. Me yasa wannan karon ya sauya? Jiya da safe da hannunsa ya miƙo min saƙon mami, fuskarsa cike da walwala. Zuwa dare komai ya sauya, sai dai bana baƙin cikin sauyawar tashi. To bai yadda kake ji, yadda yake ji a ran shi, ina jin shi fiye da haka a ƙasan zuciyata, domin da ina da dama da mari biyu kawai zan mishi ba. Sai na mishi duka da ko lada aka bashi ba zai iya miƙewa ba. Amma kash, sai daman ya zo a hannunsa. Nisa ta yi a daidai lokacin da ta ji kiran mami da take kwala mata. Cikin karamar muryarta da bata fita sosai ta amsa, sannan ta fice ba tare da ta walwala ba. Nur, lokaci fa yana ƙurewa. Ki zo kar ki makara. Mami, ni gaskiya a canza min makaranta. Wani irin kallo mami ta mata na mamaki akan fuskarta, sannan ta ce, lallai Nur, kina da aiki. Idan an canza miki makarantar, ƙofar gida ma za ki daina fita ne? Ko kuwa jama'ar unguwa ma za ki bar haɗuwa da su ne? Shirin da ta ga Nur ta yi ne yasa ta ci gaba da cewar, ba na son irin wannan, maza ki zo ki wuce. Cikin ɗakinta ta juya ba tare ta ce komai ba, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta fito fuskar ta babu walwala. Kallon ta mami ta sake a karo na biyu sannan ta ce, to ki saki ran mana, me zai saki takura wa zuciyarki bayan ke ce auta mowar ƴaƴa? Murmushi ne su wuce mata, duk yadda ta so ta daure ta kasa, dariya ta yi kaɗan sannan ta haɗa fuska tare da cewar, na tafi. A dawo lafiya, Allah ya tsare, kuma daga yanzu sai ki dinga kiyaye bakinki, shi mai tarkon tsuntsaye baya ɗaga ƙara. Ko me zaki ji kar ki tanka. Jin furucin mami ya ƙara ta da hankalinta, cike da ɓacin rai ta bar gidan. Bayan ta ɗauki hanyar mata fa take tana waiwayen bayan ta ta kawo ƙofar wani dambatseshin gida. Duk unguwar gidan ne ya haska layin saboda kyansa da tsarinsa. Ƙaramar ƙofar da ke jikin gidan ne ta nufa. Kai tsaye ta tura ƙofar ta shiga. Mai gadin gidan ta gaida sannan ta wuce ciki. A harabar gidan ta tsaya cikin ɗaga murya ta ce, Helen! Ba tare da ta rufe baki ba wata budurwar yarinya ta fito yar kimanin shekara 16. Baƙa ce amma ba can ba. Kyakkyawa ce sosai. Uniform ne a jikinta, riga da siket daidai gwiwa. Kanta babu ɗan kwali, ya sha ƙananan kitso. Hannun suka sha da Nur da ke tsaye ta ma cikin uniform ɗin take. Sai dai akwai bambanci domin ita Nur skirt ɗinta ya wuce gwiwa. Kuma bayan ɗan kwalin da ke kanta akwai ɗan ƙaramin hijabi. Bayan sun shanu da Helen ne suka juya suka fice daga gidan. Da alama gaba ɗayansu cikin damuwa suke, domin gaba ɗayansu tafe suke suna tunani. Suna dab da barin layin wata zugegiyar mota da ta fito Daga bayan su ta faka a gaban su. Tun kafin su kai ga inda motar ta faka, Helen ta ce, "Paul ne." Kallon motar Nur ta yi domin sai a yanzu ta ɗan ji nutsuwa ta zo mata tun fitowar ta gida. Ita ko Helen da sauri ta ƙarasa gaban motar. Lokacin da Nur ta iso gurin yayi daidai da lokacin da yake miƙa wa Helen kuɗi. Kallon shi Nur ta yi yana zaune a mazaunin direba. Kyakkyawa ne na gaske domin saboda kyansa baka iya masa kallo ɗaya ka cire ido. Sai dai akwai tarin jinin jin kai a tsiye a tattare da shi. Shigarsa a koda yaushe kamar ta cikakken Bahaushe. Da ƙyar Nur ta iya ɗauke idonta a kansa ba don ta gaji da kallon shi ba, sai dai dan kar ya fahimci tana kallon sa. Ƙasa ta yi murya sannan ta ce, "Ina kwana?" Kawar da kai ta yi tare da runtse ido, sai dai har ta buɗe idon bai tanka ba. Duk da cewar ta san ya ji sarai, amma bai amsa ba. Bata ji mamaki ba don tunda take gaida shi bai taɓa amsawa ba bare ya ɗago idonsa ya dube ta. Sai dai hakan bai sa ta taɓa damunta ba, kuma ba taɓa jin ƙyashin gaida shi ba. A duk lokacin da za ta gan shi wajen ta bari bayan ta ƙara gaba ta tsaye, ta yi tsaye tana jiran Helen. Wucewar motar ya sa waigowa ta kalli Helen. Ita kanta fuskanta babu walwala, don haka ta ce, "Helen, duk da kyautan kuɗin da aka baki, ban ga kin ji daɗi ba, kuma da alama ya baki ne don ranki ya fari, tunda har ya biyo ki hanya ya baki. Ni ai ɗauka nake ko ke baya iya gane ki, don ban taɓa ganin ya kalle ki ba, bare ya magana da ke. Ni fa wallahi a da da farko na ɗauka kurma ne, sai ranar da na zo na je yana balbala bala'i a gida. Kuma har yau ban taɓa jin sa yana maganar arziki ba. Idan har zaka ji muryarsa to faɗa ne kawai." Murmusa Helen ta yi tare da cewar ko maganar arzikin ma yake haka zaki ji ta kamar yaƙi. Maganarsa babu yawa kuma babu daɗi. Ita ma Nur dariya ta yi sannan suka ci gaba da tafiya. Bayan sun yi tafiya mai tsawo Nur ta sake kallon Helen. Rashin kwanciyar hankali ƙarara akan fuskanta, don haka ta zungure ta tare da cewar, "Helen, wai me ke damun ki ne haka? Ba da mai nisa da gida ba, da na koma na ba mama wannan kuɗin." Limshe ido Nur ta yi domin dama tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ci gaba da tafiya ta yi tana cewar, "Ki ɓoye, idan kin koma gida sai ki bata." Wannan karan Helen bata ce komai ba. Tun daga lokacin har suka isa makarantar babu mai wani magana. Har suka tashi daga ita har Helen ɗin ba su da wani walwala, wanda duk wanda ya san su yana iya fahimtar haka. Helen ce ta fara shigewa gida sannan Nur ta isa nasu gidan. Tana tsaka kafa a falon ta hange shi zaune ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya tare da ware hannun shi duk biyun a saman kujera. Tsoro ne ya so dirar mata, sai dai wata zuciyar na cewa kar ki sake ki ji tsoronsa. Don haka ta dake ta shiga kwala mami kira. Har sau uku ta kira bata amsa ba, don haka ta tabbatar wa kanta cewa mami bata cikin gidan nan. Duk ƙoƙarinta wajen ganin ta dake, sai dai gabanta ya shiga faɗuwa. Ɗaki ta nufa, sai dai tana dab da shiga ɗakin ta ji ya kira sunanta cikin ƙausasshiyar murya, "Ke Nur!" Jiyawa ce tana kallon shi, ido cikin ido suke kallon juna tsawon lokaci. Zuwa can ya fesar da numfashi cikin sanyin murya ce, "Idan mami ta dawo ki tabbatar kin gyara abin da kika bata. Idan ba haka ba kuwa zaman gidan nan zai gagare ki." Har ya gama zancen bata cire idonta akan nashi ba. Ganin haka yasa ya ƙara kafe ta da ido. "Au, kin tsaya ne kin kafe ni da idanu? Na lura baki san waye ni ba. Ni mugu ne, ki bar gani na haka, kuma kar ki yi abin da na gaya miki ki gani. Me yasa zaki min haka? Na san har yanzu zaki iya tuna lokacin da nake goyon ki a bayan nan nawa. Na kai ki kitso. Idan an gama haka zan goyo ki har mu dawo gida. Kina min kuka. Riga na haka yake ɓaci da hawaye da majinarki. Har yanzu ina mamaki ta yadda aka yi irin wannan maganar ya fito daga bakinki. Ban san baki da kunya ba sai jiya. Ashe ke ɗin fitsararriya ce? Ni sa'anki ne? Ko na taɓa wasa da ke ne?" Tun da ya fara magana a wannan karon kai ta a ƙasa. Kanta a karon nan ta yi kasa da kanta, bata sake ɗagowa ba har yanzu da yake mata tambaya. Tana jin da yake kallon ta na tsawon lokaci. A cikin take jin kamar bata kauta ba, duk da cewa ba sharri ta mishi ba, sai dan girman shi da mutuncinsa da take gani. Muryar ta ji ya ce ya ci gaba da cewa, "Ina jinki, me ne miki kika tsane ni?" Can ƙasa ta murya da ƙasa da muryar ta sannan ta ce, "Ni ban tsane ka ba kafin jiya." Kafarsa da ya ɗaura kan ɗaya ya sauke, sannan ya miƙe tsaye ya fara takuwa inda take. Tsoro ne yake son mamaye Nur, sai dai tana da ƙoƙarin tana jawo mazuciyarta da ƙiya. A gaban ta ya tsaya sannan ya ce, "Kafin jiya baki tsane ni ba. A cikin mu waye zai sha wuya da ya tsani ɗaya?" Ka faɗa ya ɗaga ba tare da ya jira amsan ta bai ci gaba da cewar, "Wannan matsalar ki ce, amma ina son in san dalilin da ya sa kika min haka." Kasa ta kare da kanta yayin da jikinta ya fara rawa. Tun da azabar marin da ya mata jiya a kuma gaban mami, yau kuma gashi babu mami daga shi sai ita. Gani yana matsowa ta fara ja da baya, cikin murya mai shirin yin kuka ta ce, "Ya Abdullah, kar ka mare ni, hannunka fa akwai zafi." "Haba, ashe akwai zafi? To kina ji na? Da zaran momi ta dawo, ki gyara abin da kika bata jiya." Kallo ya bita da shi tsawon lokaci bata ce komai ba illa bugun zuciyarta da ke tsananta bugu. "Zaki abin da na ce miki ko ba zaki ba?" Mutsi mutsi ta fara da bakinta tsawon lokaci amma ta kasa furta komai. Kula da hakan yayi yasa ya cewar, "Ina jinki."
Ya Abdullahi, cewa ne kai ne ya kamata ka gyara ai. Lumshe ido yayi zuwa can ya buɗe sannan ya ce, shikenan, ki jira abin da zai biyo baya. Da kanki zaki gane mai da ruwan jiya ba barna ba ne. Kuma ke kin yi kaɗan ki ja da ni, ki shirya ganin azaba, uƙuba, zalunci daga gare ni. Zalunci kuma? Nur ta yi tambayan tana mai buɗe idonta a kan shi. Sosai take mamakin sauyawar shi lokaci guda. A yanzu gani take kamar wani ne aka sako ba wancan wadda ta sani a baya ba. Ƙasa ta yi da cewar, tambaya kike yi? Yadda zara ido ya sa ta lumshe ido sannan ta ce, yunwa nake ji, zan je in ci abinci. Hannunsa ya miƙe dungure mata goshi, kasancewar ta yi dab da bango hakan ya haddasa mata komewa da ƙiya. Ko da ya ga kanta ya haɗe da bango bai hana shi ƙara danna goshin nata ba. Yana ƙara gurza mata kai da jikin bango. Ƙoƙarin riƙe hannun shi take amma ya ƙi bata dama hakan. Yana ƙara danna kanta yana faɗin, kin yi kaɗan ki dagula min lissafi. Idan har kina son ki zauna lafiya a gidan nan, ki bi ni sau da ƙafa, ki kuma gaggauta yin abin da na faɗa miki. Idan ba haka ba sai na ɓata miki jinki da daɓan duka, kuma wallahi sai na sa ki yi nadamar zuwan ki duniya. Sai kin faɗa da bakin ki in ce ina ma ina ki ce ina ma ba a halicce ki ba. Wayyo Allah ya Abdullah, ka sake min wuyana zan mutu. Ƙara danna kanta yayi yana faɗin, da na yi farin ciki, me ake da irin ki, ki mutu mana. Ba na son in ƙara jin maganar ki a nan gurin. Hannunsa ya sauke a goshinta sannan ya ɗana mata shi a baki. Ya ba da sautin ɗas. Cikin sauri ta runtse idanunta kafin ta ji har cikin tsakiyar ƙwanyanta. Har yanzu bata iya dawo da kanta ba saboda wuyanta da ya ƙage. Don haka ta yi saurin sa hannu ta dafe bakinta tare da son ta ji ko haƙoran nan wani ɓangare ne ya fita. Hannun da ta dafe bakin yayi saurin riƙewa ya juya shi zuwa bayanta, sannan ya kamo ɗayan ya juya shi ya ba da sautin ƙas. A wannan karon ta gama ɓarma zuciyarta ta karye kawai. Haƙorinta kuma ya fita, ga wuyanta da ya maƙale. Zufa ne kawai ke yanko mata ta ko'ina. Bata sake wani yunƙuri ba domin zuwa wannan lokacin sama sama take jiyo azabar da yake gana mata. Yana murɗe ta yana aika mata tambayan, zaki yi abin da na ce ko ba zaki ba? Sai dai ta ba sosai take jin jiyo shi ba. Zuwa can ta ji yayi saurin sakinta. Galabaita da rashin ƙarfin jiki sa ta zube a ƙasa. Cak ta ji ya ɗaga ta, tunaninta jifa zai da ita. Amma ga mamaki sai ta ji ta kwance sama lallausan katifa. Muryar ta ji a saman kanta tana cewa, saura na ga ƙafarki a falo. Lumshe ido ta tana mai jin kamar a wannan lokacin ne jinin jikinta ke saukowa. Ƙaran ƙofa da ta ji sannan ta shiga jin muryar mami tana kwaɗa mata kira. Har sau uku ta ji ta kira ta, daga nan kuma bata sake jin kiran ba. Ba za ta iya tantance iya adadin da ta ɗauka a wurin ba. Bayan wani tsawon lokaci ta fara jin muryar mutanen gidan a falo. Kanta da ke mata nauyi ta dafe, da ƙyar ta iya ɗaurewa ta tashi zaune. Duk da cewar duk wuraren da ya mata mugun da raɗaɗi suke mata. Rintsa idonta ta yi sannan ta miƙe tsaye. Tunda ta miƙe bata ƙara sanin me take ciki ba, sai dai jinta kawai ta yi riƙe gam a hannun mutum. Wai gawa ta domin ta san waye ya riƙe ta da Mami ta gani tsaye, sai dai tun kafin ta kai ga karantar fuskar Mami ta ji muryar abban su cikin faɗa sosai yana cewa, me zafi haka? Kina hauka ne? Ko tarbiyyar da muka baki kenan? Jin irin furucin Abba ya sa ta waiga ta kalli falon. Fasassun kwalabe ta ci karo da shi barbaje a falon, yayin da Abba da Yaya Bashir suke binta da kallo na mamaki. Daga can gefe ta hangi Abdullahi zaune babu riga a jikinsa, yana ta zuba damtsen hannun shi yayin da fuskar shi ke bayyanar da yana cikin tsananin ɓacin rai. Muryar Abba ta sake jina cewa, da ke nake magana, wani irin rashin ɗa'a ne wannan? Nan da nan Nur ta ƙara rikicewa cikin yanayi mai cike da nadama ta ce, Abba ka yi haƙuri, ban san lokacin da na fito ba. A nan gurin kawai na gani. Kallon sosai Abba ya ƙare mata sannan ya ce, ko da wasa kada irin wannan ya sake faruwa. Hawayen da ya zo mata ta sa hannu ta share sannan ta ce, to Abba. Hannu Abba ya ɗaga mata alamar dakatarwa tare da cewa, zo ki tsuguna ki bashi haƙuri. Ba sai ta bashi haƙuri ba domin na san da abin da ya yi mata. Mami ta faɗa tana wa Abdallah kallon tuhuma. Abba ƙasa mami ya cike da fushi ya ɗaga hannun shi yana cewa, wannan ba hujja ba ne. Gaskiya ɗaya ce. Ko an ƙi ta sai an bi ta za a zauna lafiya. Cikin gamsuwa da maganar Abba, Mami ta saki hannun Nur, a hankali Nur ta fara taka har ta isa gaban ya Abdallah. Ta tsuguna haɗe da hannunta ta yi wuri guda. Tare faɗin, dan Allah kai haƙuri. Kamar jira yake miƙe tsaye ba tare da ya ce komai ba, rigar shi da ke gefen kujera ya ɗauka ya maida jikinsa sannan ya nufi hanyar ɗakinsa. Har yanzu Nur na tsugune bata motsa ba. Gani yana ƙoƙarin wucewa Abba ya ce, babana, Nur ta baka haƙuri. Waigowa ya tare da sunkuyar da kansa ya ce, ba komai Abba, ya wuce. Yana shigewa hanyar da za ta sada shi ɗakin sa Abba da Yaya Bashir ma suka fita. Nur kuwa zamewa ta yi zaman dirshan ta a wajen. Muryar Mami ta ce, tashi ki je ki cire kayan makarantar ki sallah sai ki ci abinci. Miƙewa ta da sauri ta nufi ɗaki, kamar yadda Mami ta ce haka ta yi. Abinci ne kawai ta ci sam ba ta sha'awarsa. Da haka ta kuma koma gado ta kwanta rubda ciki. Sai yanzu ta ci gaba da jin riƙewar wuyarta da duk wani guri da Yaya Abdallah ya yi mata mugunta. Daga bisani ta shiga tuna irin faɗan da Abba ya mata yau. Bai taɓa mata hakan ba. A cikin ta ce, ban kyauta ba sam.
Hakan ba daidai ba ne. Bai dace a ce ina faɗa da shi ba, kuma ba wai ya fara min hukunci ba. Me yasa zan mishi haka? Yana riƙe mutuncin shi. Ko kaɗan bai bar wata ƙafar da wani zai raina shi ba. Ya min duk wani abu da ya kamata ɗan uwa ya wa ‘'yar uwarsa. Kafin jiya ina alfahari da ya Abdallah. Da wuya ya taɓa lafiyar jikina kafin jiya. Me yasa zan mishi haka? Duka na kai mishi ko fa jifan shi na yi ban sani ba. Tuna da ta lokacin da ya miƙe yana mai da rigar shi ya maido da ita da tunanin da take a fili ta ce dole ya Abdallah ya fushi, dole ya kasa magana, abin akwai mamaki. Motsin da ta ji ya sa ta riƙe bakinta tare da kallon ƙofar. Au, kwanciya kika ba za ki fito ki ci abincin ba? Mami ta faɗa tana miƙa mata wayar hannunta tare da cewa Rahama ce. Hannu Nur na rawa ta amsa kafin ta sa wayar a kunninta, sai da ta ambaci Allah domin tun da Mami ta ambaci Rahama gabanta yake yankewa yana faɗi. Ta amsa wayar Mami ta fita tana cewa kina gama ki fito. Wayar Nur ta sa kunne sai dai tsawon lokaci ta kasa cewa komai. Cikin zuciyarta take ayyana sunan wadda za a kira mata yau kuma. Da ƙyar ta iya cewa hello Rahama. Daga can cikin wayar aka ce yauwa Nur, kina ji na? A jan zuciya Nur ta yi sannan ta ce ina jin ki. A cikin gidanku waye baya gida? Wani irin mummunan faɗuwan gaba ne ya same ta, don haka ta sa hannu ta dafe ƙirjin tare da faɗin Rahama menene kuma? Yana kamar a firgice kike? Rahama ta faɗa tana kallon cikin idon Nur. Kamar tana kallon cikin idon Nur. Ba na firgita ba ne, Yaya Bashir da Abba ne suka fita. Su kaɗai ne ba sa gida yanzu. Yauwa, za ki iya fitowa yanzu? In fito in yi me? Rahama idan wani abu kika jiyo a kansu kawai ki gaya mini. A'a ki zo dai ki gani da idonki shi zai fi. Kina ina yanzu? Ina cikin gari yanzu haka, ke kaɗai nake jira. Cikin rikicewa Nur ta ce ai jiya ya nisa ba zan iya zuwa ba Rahama. Mayan ba za ta bar ni ba. Tun daga nan Kabala har cikin gari? Tafiya akwai nisa fa. Ki gaya min kawai menene? Nur to zan taho, ki yi ƙoƙari mu haɗu a maƙabarta yanzun nan. Sauƙewar ta ba tare da ta yi amsawa ba. Saukowa ta yi a gadon tana tunanin yadda za ta yi ta bar gidan. Hijabin sallar ta ɗauka ta sanya sannan ta fito falon gidan. Wata zuciyar ke bata shawara ta fice kawai, wataƙila har ta je ta dawo Mayin bata fito ba. Sai ta kasa yin hakan saboda rashin saba da fita ba a sani ba. Jiya ta yi ta nufi ɗakin Mami. Tana tura ƙofar ta gansu ita da Anti Saratu da alama wata magana suke mai muhimmanci. Domin suna jin an tura ƙofar suka yi shiru tare da waigowa su kalli ƙofar. Cikin ɗakin ta ƙarasa tare da cewa ƙirƙirar ta ce Mami zan je gidan su Rama in amso littafi na. Za ki gidan su Rama ku je gidan su Helen ki zaki ce mini. Kin ga Nur, ku raba kanku da gidan yaron nan. Domin wallahi miskili ya fi mahaukaci ban haushi. Na san ku gani kuke bai san me kuke ba. To bari ki ji, na gaya miki ko bai kalle ku ba yana ƙare muku kallo ta gefen idon shi. Ranar da ya gama raina muku wayon ku za ku sha mamaki. Duk da cewa tana cikin damuwa sai da ta yi dariya sai ta ce ba abin da zai mana mami. Ai shi jarabar shi akan mama da Helen yake sauƙewa. To muna cikin gidan bai ma kallon inda muke. An ta ce waye dama ya ce zai kalle ku? Shi da bai kalle babba ba bare yara. Ai Paul bai da mutunci ko kaɗan. Yaron da bai wuce sa'an Bashir ba amma jirya yake ka gaishe shi. Ƙarfin ta ce anti ko ka gaida shi ma ba zai amsa ba. Ka ƙare maganar ka. Ta yi kallo tana kallon mami sannan ta ci gaba da cewa mami na tafi yanzu zan dawo. Mami na bin bayanta da kallo ta ce ku dai bi a hankali wallahi. Shi daga murya ta ce mami wallahi ba za mu can ba. A harabar gidan ta ga motar ya Abdullahi ke hawa amma babu motar Abba, tare da yaya Bashir suka fita. Cikin sauri take tafiya. Cikin zuciya take cewa yau kuma me zan gani da idona bayan jiya na ji mummunan labari daga Rahama. A jiya ne mugun ji, yau kuma zan yi mugun gani kenan. Ko mene na san ba abun alkhairi ba ne. Idan ina ganin laifin yaya Abdullahi yaya zan yi kuma idan idona ya gano abun aibu wani bayan yaya Abdullah? Tsayawa ta cak ta kana kallon gidansu na tsawon lokaci sannan ta ce me za a yi gidan nan anjima bayan na je na dawo? In je ne ko kada na je? Rasa wadda zai amsa mata yasa ta ƙara kallon gidan sannan ta fice da saurinta. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu page na gaba.